Mafi kyawun godiya na Allah gashi nan, wanda Allah kuma rabbul alamina, masoyin sayyidul alamina, arrahmani, Ubangiji ne mai rahama, amma tana hannun manzon Allah, wa ma saraka illa rahmatan lil alamin. Arrahim mai jin kai a kiyama kuma gashi nan, bil mu'min rahufur rahim kai kake yi. Maliki yawmiddin, Allah mahaliccin mulki, mai mulki, Muhammadur Rasulullahi. Dan kiyama kujera ɗaya ce ta waye kanta? Shi ne sarki, kowa a ƙasa. Waye sarki? Shi ne a kan buraka, kowa shi kadai. Waye da zagage a baya? Sai manzon Allah, mala'ika 70,000, kowa tilo ya zo. Wa aka tara? Sai shi Muhammadu Rasulullah. Magana mu ta je ko waji an rabbuka wal malaku sabban safa, wujuhu yawma idhin nazira ila rabbiha nazira. Fuska na haske tana kallon Ubangiji, yana taron mai gida. To waye mai mulki a kiyama? Waye mai siradin? Waye mai mizanin? Waye mai kausarar? Waye mai tafkin? Waye mai inuwar? Waye mai makawar Mahmud? Waye kuma da tuta? Waye dan gaye? Waye mai hutu? Waye mai fitowa? Wa zai daga al'arshi? Waye zai karbo? Waye zai magana? Wa zai huduba? Waye ke da hannunsa? Waye zai miƙa? Waye mabudin aljanna? Waye farko shiga? Waye maceci? Waye mai dumbuza dumbuza shiga aljanna? Man ba kai ba ya Rasulullah. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garafan min al-bahri aw rashafan min ad-din. Kowa dan maula ne gaba. Bidaibatin lil afina aqrabu sayyidi. Ina bara babara ta maka ce Allah ga mu ce bidaibatin ku zama Madina, a can aqrabu sayyidi, ke mai miƙawa a can yake Muhammadu Rasulullah. Ya kake ne ya Rasulullah, ya habibul azam, ya karimul mumajjad, ya sharif shurafa, ya dahil munakhar, ya amin Allah, ya habiballah bila tawani. Duk wannan naka eh, duk inda ka kai sai da shi. Na shida, Allah ba yarda da bawa in ba da shi ba. Wallahu wa rasuluhu ahaqu in kanu za kai wanda ya fara da manzan Allah bi yukhtamu dhikrul jamil wa yuftahu. In batun farkon magana ka annabi ka san da annabi ka sha. Kuma gari da annabi Allah baya tuhuma, zuciya da annabi Allah baya mata azaba. Shi ya faɗa a Qur'ani. Ko wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Me ya ce? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Da kai ba azaba, mu ko muke da kai, ba wani ɓoye ɓoye, mu muke da kai, kai namu ne, mu naka ne, ko mutuwa haka za ta bar mu, haka muke, ba tsatsaga ba kyara, har abada da kai muke takama. To akwai wanda ya fi ka san ranka? A kayan akwai wanda ya fi ka san ranka? To da ranka na annabi aka fi so? Ne masoya kuwa. Ai akwai abin da ake alkunya amma kan annaba. San ka nake fiye da ranka. Kowa kuma kan annabi kansa isa ni ji nake da fi kowa. Ba haka ba ne? In ka yadda wani ya fi ka san annabi ka kafirta. To ta ina kowa kansa isa ne. Ƙwarai da gaske. Kowa ka tuna a kan kanka, kai ka yadda wani ya fi ka san annabi. Ko ba haka ba ne? Sai da shi Allah yake yarda. Ai ga Qur'anin ka faɗi wanda ba bai faɗa ba, ta yake ballik ma unzila ilai wa in lam taf'al fa ma balagta risalata lahu ya asmuka min nas. Sai abin da ya faɗi shi ake faɗi, sai abin da aka ji a bakinsa shi ake karɓa. Shi kaɗai da yardajje, kowa tuhuma sa ake, kowa tuhuma ake. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Ma li hadha alhadith la ma li hadha alkitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba haka ba ne, kowa ɗar yake mai cika da cika cif, amiri ne tsatse, kamamme kuma ɗan gaye, maɗaukaki kamamme, wanda shi kyauta ike da rahama ɗaya ne. Ɗaya ne. Yardarsa kawai ake so, yardarsa kawai ake so. Ba shi sa Sahabin nan ya burge ni fa. Aure yayi dab da azumi ta tare. Tsakiyar ranar azumi kuma sai azumi ya kare da matarsa. Azumi ya kare, eh, izo wajen sahabbai ce fato fa azumi na ya kare, suka ce masa 60. Ta kada ba da ku nake ba, za mu banga ya zani. A ai shi abokansa ne. Mu kuma iyayen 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 gijin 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 gidan mu ne. A sahabu Rasulullahi ba. Ai daga nan kallo ya kare. A sai ga shi gaban manzon Allah. Ya Rasulullahi, ga shi abin da ya faru da ranar nan azumi na ya kare. Shiru ce to. Ta yaya ce ai na kusanci iyalina. Ka je ka azumi 60. Ce ɗaya ma da ya san ɗaki. Balle 60. To ka iya ta wuyaye bana, ka iya ta baiwa, ice ni in ban da wannan wuyan na ban mallaki komai ba. Ce to ka ciyar, ice ni abin da zan ci da ciki na ma babu. Annabi ya sa hannu a cikin jakarsa ya ɗebo dabino. Ice in gwaje ka ciyar, ya ɗaga dabinon ya sa aljihu ce tabi. Wa ifi ni sanin darajar abin hannunka. Yadda sa ake nema. Sai ce ice annabi ce to ya za ce kawai ni dai da kai na dogara. Ce je ka an yafe maka. Je ka an yafe. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kanu mu'minin. Baka da yadda za Allah ya karɓe kan ba da masana. Yardajje makura mara gaskiya. Tun da ya tamke shaidan ya ɗaure shi a filinsa a wannan ginshikin masallaci sai kai saranda. Tun da kaji ya ce da Abu Huraira je kada kama aljanin can da yake kwashe mana abinci. Abu Huraira ya zo yana zuwa sai ga aljani a durƙushe. Ici ƙugunsa. Kai kake da mana abinci ce ini ne. Ce to annabi ne ce zan kama ka. Ce annabi ya faɗi gaskiya. Sai na kai ga wani annabi ce ai bai ce ka kai ni ba. Ta inda za ka kama ni. Na gaba ka da Allah da ya sa Rasulullahi ka sake ni. Ka sake ni. Abu Hurairah ya kuma ce to ai ka kai ni bagora. Ka kai ni bango. Ka kai ni bango. Sai dole in sake ka. Ni kuma zan baka abin da har abada an kare shaidan ba zai cutar da kai ba. Ka riga karanta ayatul kursi 7 da daddare 7 da safe, duk yadda za ka yi wa shaidan aljani ya barka. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu. Da aka baka da way out sai dai ka bi sunnar annabi duk dabararka, duk hikimarka, duk wutsuwutsun ɗinka ba inda za ka baka bi sunnar Manzon Allah ba. Ai ta in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni kubini. In kun bi ni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun bi ni yuhibbukum Allah, Allah sai ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Ƙara lafiya.
Shine na bakwai izza. Ba mai samun buwaya sai da mai gida. Za ka ce walillahi izzatu walin rasul. Kamar ya izza a tana ya haka da Suraqatu bin Malik. Ban manzan Allah yake ya ji za a bashi zababbin tagoyi 100 in ya faɗi in ya zo da manzan Allah lokacin da annabi zai hijira. Sai na Abubakar yake ta da manzan Allah bin mu yake fa, annabi ya ce ƙyale shi, sai kasa ta kama shi. Yadda ta ɗaga shi ta maka shi da ƙasa, ta kuma maka shi da ƙasa, har ya zo gaban manzan. Kai me za a baka? Raƙumin 100 da za a baka? Idan kuma yau aka ce an ɗora maka hulan mulkin Kisra a kanka ya za ka yi? Shi ne kamar kai a ce za a baka jarin 10,000, a ce ka yi haƙuri za mu ɗaura kai da shugaban majalisar ɗinkin duniya. Ba kansila ba, ba ciyaman ba, ba ɗan majalisa ba, ba reps ba, ba gwamno ba, ba wani waye ba, ba ma shugaban ƙasa ba, a shugaban ɗinkin duniyar duka. Ya ce iya, ya ce i, ya ce fa na san ka har maƙiyinka Nadar bin Haris, maƙiyin annabi ne na gidi. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Har ta kira shaidanu Quraish, dan iskan Quraish. Ko shi in ji Siraju mai kace ce ko shi a bakinsa ya tabbatar mana kai amintacce.
Sallallahu alaihi wasallama.
Har Abu Jahal din da kansa ta yi inna la nukazzibuka, mu fa bana ba ma karyata ka, walakin nukazzibu ma jita, bari dai muna karyata abin da ka zo da shi, amma kai an san ga zai gaskiya ne.
Dole.
Haka ne ce ƙwarai.
Dole.
Hular mulkin Kisra zan dora ma aka ce ku ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har manzon Allah ya wafat, Suraka su jira iki. Sai na Abubakar Siddiq ya wa halifanci ya koma ga Allah jira iki. Duk da haka saka sai na Umar Al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu, aka je aka yaƙin a karya Kisra, wanda ba ya ɗau hular bai san ma da magana ba. Ga kan bin Kisra ce aina Suraka bin Malik, i dora ma ka gashi, sai ya fashe da kuka, ya fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, ce ni Suraqatu ni ne da wannan, walillahi izzatu wa rasul. Haka buwaya take ce eh, har kyauta da imani na ji annabi yayi. Akwai buwaya da ta fice kafiri zama musulmi. Sai na Abubakar Siddiq ana kan guguwa ta bala'in musulunci ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai mun addu'a, uwa ta ce ga ta nan Ummul Khair ta musulunta ya Rasulullah. Da bai daga hannu ya shafa, sai ce abin da yake faɗa mana fa akan ka gaske ne, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Haka aka da Abu Hurairata zaburowa ya zo wajen manzon Allah, sun gama cece ku ce baba sa ba ta sassa da annabi, yanzu zai kuma ce ya Rasulullah, neman a cin arziki nake, mahaifiyata nake so ta shiga musulunci, mahaifiyata nake so ta shiga musulunci. Ice yaushe ya Abu Huraira? Ice ko yanzu. Ice kaje tashi, kaje tashi. Ya zo gida a guje, ya tura ƙofa, iji an danno dandan an rufe shi, sai fatal-fatal ɗin ruwa kawai ya ciki. Sai can jimawa ta buɗe jikinta a jike. Me take faɗi? Take to ai na yi wankan musulunci ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna nabiyyaka rasulullah. Walillahi al-izzatu walirrasul. Ba wani mai buwaya in ba shi ba, babu. Na takwas, Allah ina gafara don shi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Me yasa? Ai iz ya faɗa walau annahum iz ma ce, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Walau kaga da cewa iz zalamu tsinannin jiya ɗin nan irin iskancin da suka yi ja'uka da sun zo gurin ka ya rasul wastaghfir rasul suka nemi annabi ya nema musu gafara, shi kuma iya da fastaghfar lahum rasulun annabi iya da ine mu gafara, ine ma Allah ya musu gafara, tuni lawa da billah sun zama arifai tawaban, sun zama yan aljanna rahiman, hajjin to za su da kansu. Mataki uku, ashe ana gafara domin ka, i ƙwarai ana gafara domin ka. Ya ake gafara domin ka? Wai ji ne al'ummatai daga ba sa istighfari baya musu gafara. Sai ya ce faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Ku yanka kanku, ku kakkashe kanku, ku shiga duhu, daki mai duhu, ku fidda adda tsirara, ku ta saran juna sai ku mutu gaba ɗaya. Wannan shi ne fi alkhairi gare ku. Allah ya karɓi tubanku. Wannan shi ne karɓar tuba. Ko kuma shi kushe kuna jan gindi kuna hiddatun hiddatun na gafir lakum khadayakum aw khadi'atukum. Ko irin wannan da yawa, amma al'ummar da bata ina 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 aikishin gida kawai za ka yi kai istighfar. Har sai Abubakar Siddiq yake faɗa a hadisinsa, at-ta'ibu lizambi kamar la zamba lahu. Mai tuba yayi laifi ya tuba kamar wanda bai taba tuba ba ne, amma ba tuban muzuru ba, na tuba gobe ka koma a taubatan nasuha, tuba na gari, na bari, na bari, na tuba, na tuba kawai shi kenan. Kuma kai nadamar me isa kai shi kadai ka da wani. Na tara shine mabudi na duk wani alhairi da ka sani.
Duka sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka ɗauki alhairi ɗaya tak, shi ne kuma makullin dukkan sharrin da ka sani. Ba ka samu ɗa ɗaya da Allah ima wannan abubuwan in ba mai gidan ba.
Kadai sallallahu alaihi wasallam. Kadai ne sallallahu alaihi.
Shi kadai Allah ya tara wannan daraja. Don haka in ka ɗauki isma, karewar da Allah yi masa a cikin kwaliti ɗayan, ka tafi inda yake. Sai ka ɗauko aminci wa a halittar Allah, akwai wanda Allah ya aminta da shi kamar annabi?
Babu.
Da za a ce kullum za a faɗi Allah sai da annabi.
Dole, dole.
Bi wa rafa'ana laka zikrak, wani ku ai wa rafa'anahu makanan aliyya ne, shi kuma sama ta huɗu ne ko annabi Idris ko kun tuno wanda Azra'il ya ce ina so ya je ya ziyarce shi. Ce yaya? Ce ina ta jin ana kana faɗar ibadarsa da me, ina so in gan shi. Da ya zo ya gan shi na ta sujjada yana ta ibada, can ya dace masa to ga abinci ka ci. Ita ai ba na cin abinci. To mu zaga haka gari, na yi bako ban tafi da kai ba. Shi bai san mala'ika ba ne. Suka fito bayan gari, sai ga irin yayi itatuwa, ya ce ina so ya ci wannan. Ya ce kai ko na baka abu na halal, sannan kuma ka ki ci, ka zo kana neman na haram. Wani irin mutum da ya kai? Sai yi dariya, ce ai ba mutum ba ne. Waye kai? Ce mala'ika. To mu koma gida. Ni tambayoyi. Suka je gida, ce wannan irin mala'ika? Ce ni ne mala'ika mai ɗaukar rai. Ce ina jin dai ba sa'i ne ba. Ice ba sa'i. Ban labari ya ake ɗaukar rai. Ce ai kamar dabino ne akan faifai, wanda na ga dama sai in ɗauka. Ya kake sanin lokacin yayi? Ce i akwai bishiya da sunayen kowa yake a cikin ganyayyakinta, wanda ransa in kusa tafiya sai ganyen nasa ya fara yin ya fara zama yalo, ya zama yalo. Na san wannan ya kusa, da sa'i yayi to ya kusa tsinkewa ya faɗo a cikin wannan rakon. Kuma gashi za ka ji mala'iku na tuwo suna gaya masa saura noma kaza ba ya tafi, na ruwa da saura makurwa kaza ɗaya ya tafi, na gida da saura tako kaza ya fito, na ɗaki kowanne ya fara aiki ya kusa ƙarewa a kanka. Ya kake ɗaukar ran? Ice ai idan mutuwa ta zo gaban mutum, ran ma da kansa yake fita saboda firgici. Yaya zafin ɗaukar rai? Ce sai an mutum yake ci. To in na ce ka kwatanta man, za ku kwatanta? Ice i sai mu kwatanta maka. To kwatanta man na ji. Sai kawai wuf, sai ji ya mutu. Tan idan ya hama ya miƙe da ce kai ta kai ta ka tafi ni abokinka ne. Ita i abokina ne kai ba shi ne dalilin da na sassauta maka. Ita ya gaji ne kamar kana feɗe ni, kamar ana ce a feɗe akuya da ranta hakan ɗaukar ran. Amma ka duba al'ummar annabi, mu inda aka yi mana, inda ka san gashi a cikin mai fata ke zaga. Kuna zuwa da mutum sai dai ga goshinsa ya gumi, bakinsa ya bushe, kallon ya yi sama, baka san ma an ɗauka ba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk saboda mu aka yi wannan. Shi ke da aka dawo yadda mutu ka kai ni mana in ga abubuwa, ya ga wuta, ya ga aljanna. To wani ƙaunin an ce aljannar da ya gani ne, ya ce ka tambayi Ubangiji in shiga, amma wutar ta in ɗoyin ma ya isa daga iyanan na hango ta ya isa. Amma aljanna ce ka tambayi mun Ubangiji in shiga, in na shiga sai fitowa gana ƙara imani, aka ta bar shi ya shiga.
Da ya shiga yana wai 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 wai. Mala'ika yana ta wane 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 shiru. Can kiran ya yawa sai taho baki ce yaya na ji kana ta kira. Ice ka fito ban. Ice to ina zuwa na manta takalmina ne a ciki. Da ya koma ya bulun bukui. Ice fito ban. Ice Allah ne can an shiga ba a fita. Sai ni kuma fito. Ice ai ba haka ake shiga ba, to ga yanya ake shiga. Ce ai kullu nafsin zai ta ce ban mutum ba. Aya ce wa in minkum illa warja ce ban mutu kan wutar ba. Ban bu ba. Ice ka bi sai kuma ka sa kare ta magana Allah ce in an shiga khalidi na fiha mun tabbata cikin ni in fito to ni ba zan yi saban Allah ba. Yayi zaman sa a ciki. Yayi zaman sa. Shi ne aka aje shi a sama ta huɗu. In ka bi tarihin Isra'il manzan Allah ai a sama ta huɗu ya haɗu da annabi Idrisu. A sama ta biyar ya game da Annabi Haruna. A sama ta shida ya game da Annabi Musa. A sama ta bakwai ya game da Annabi Ibrahim. A kuma Mustawa ya ƙara Jibrilu. Ita kuma inda la kai fala ta jasi. Shi ne wa rafa'nahu makanan, shi aka ɗauka shi wannan gurin. Muna magana ta tara da kai. Shi kuma duk inda za ka ji Allah sai da shi. Tun kafin zuwan annabawa. Don a Jibril ya ce kafin halittar annabi Adam da shekara 200 na ji ana kiran masalla a cikin aljanna. Ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ko san da Allah ya kitar sayyidina Adam fa'ati maharaha. Ka zo min da sadakin auren na na Hawwa'u sai in baka aurenta. Jaban da kuma ta fasalli ala habibi Muhammad. Ko wani mala'ika me ya faru dai oho. Jibril ya ce na zaga na gan shi a daure a cikin wani rami. Na tambaye shi kai har yanzu kana nai ce i shekara ta shekara aru aru Allah ya fushi da ni ina nan gurin. Na rasa yadda zan yi fitar sai Imam Jibril ya ce masa kai baka faɗi mai cin ba ne. Me zan yi ce kai ta aji kan annabinsa. A take iwa manzon Allah salati, a take kuma ka watso shi waje. A take ya salatin, a take aka fito da shi. A take yi, a take aka fito da shi. A take yayi, a take aka fito da shi. Saboda me? Saboda amincin da Allah yi wa manzon Allah. Ƙarfin amincin ne zaka ji Allah ce ni da kaina ko ku yi masa salati ko kar ma ku yi, ni da kaina ne nake masa salati. Bayan ni din da mala'ikun da muke tare dukkan su muna salati. Wanda yake so ya gamu da ni lafiya lau ya yi masa salati. In ka mutu